Dama muga juna, rai zai yi daɗi. Dama muga juna. Na san ki, burin ido ya kalle ki. So jarabta ne akan ki zan jure duk wahala. Ni nake nema dama a ce muga junanmu. Araba ni da ke mai suna da akwai matsala. Na sha nema har ta kai.
Wallahi Umma, ba ni na kashe shi ba. Ta yaya za su rinka tuhuma na akan abin da ban san da shi ba? Allah yana ji yana gani, ko kiyashi ba zan iya kashewa ba, balantana mutum.
Na sani Zannat, na san ba ke kika kashe shi ba, na san abin da zaki, na san abin da ba zaki ba, amma ki yi haƙuri. Allah yana bayan mai gaskiya, kuma gaskiya za ta fito insha Allah. Ki yi haƙuri. Yanzu ma zancen da ake ciki, kafin na fito, ɗan uwanki wato Ibrahim ya tafi wajen mai gidansa, kuma duk akan maganan ne. In Allah yadda za ki fito. Ki yi haƙuri Zannat. Ki haƙuri Zannat, ki haƙuri, ki haƙuri. Duk babanku shine suna jefa ki a wannan masifar, ko kuma in ce shine suna jefa mu a cikin wannan masifar. Sannan ya tafi ya bar mu, ya wofantar da mu. Amma Allah yana nan yana bayan mai gaskiya, gaskiya za ta yi halinta Zannat. Ina ji ina gani aka sa ki a cikin sel da na haifa. Haba, haba Zannat.
Tashi mu tafi, lokaci yayi. Waye ce ki kisan kan? Tashi muna tare da ki. Muna nan tare da ki. Tashi mana.
Su tafi da ni. Mu za su tafi da ni.
Je mana.
Wa Allah komai zai mana magani.
Umma.
Dama, dama, dama muga junanmu. Dama, dama, dama muga junanmu. Ina son ki, burin ido ya kalle ki. So jarabta ne akan ki zan jure duk wahala. Ki nake nema dama a ce muga junanmu. Araba ni da ke mai suna da akwai matsala.
Cikin waye ni dai na kasa ganewa. Ya abin yake.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki masoyiyata.
Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka farin ciki na.
Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya taɓa min ki.
Akwai abin da yake damuna mana.
A a a a a, menene haka? Ki gaya min shi yanzu da sauri. Mai shirin yin yaƙi da shi.
Na san ko da na gaya ma ba za ka iya magance min shi ba.
A a a, to har akwai abin da kike tunanin ba zan iya magance miki shi ba? To ashe in har ba zan ɗauki matsalar ki matsala ta ba. Kenan soyayyar da nake miki ba ta da amfani ko?
Sai ka ce gaske.
To rashin ka a kusa da ni shine ya jawo min matsala. Amma ina so ka tabbatar min soyayyar da kake min da gaske ne. Ka zo ka gidanmu, ina so mu yi magana da kai. Kuma kaga ko hotonka baka taɓa turo min na ganka ba.
Dama muga junanmu.
Ya na ji ka yi shiru?
Ba haka bane ba. Kawai ina tunani ne. Mun karɓi aikin wani mutum. Kuma za mu fara shi ne a cikin wannan satin. Kin ga idan har na ce zan zo, zan shiga cikin aikinsa.
Yau ka tabbatar min bani da muhimmanci a gurinka, kuma soyayyar da kake min ƙarya ce.
A a a, me ya zafi? To shi ke na kin ki. Zan zo.
Ka tabbata kuma ka ɗauki alƙawari za ka zo?
Eh, na ɗau alƙawari. Insha Allah.
To shi kenan, jibi nake so ka zo. Zan tura ma da address ɗin inda za ka zo.
Ok, za ki tura mu address ɗin? To shi kenan, ina jira.
To shi kenan, sai mun yi waya.
Na zo. Zan. Yarinya ta fiye fitina da yawa wallahi. To ni yanzu ya zan mata kenan? Gashi za mu fara aiki a satin nan. Gashi ita kuma abin da ta zo da shi. Ni in je garin nan. To ni na ma rasa ya zan yi. Na ce ta yi haƙuri, ta ce a'a. Ita ta nuna sam ba haka ba. Shi kenan, ba matsala. Haka zan yi haƙuri, ko ma me nake yi in ajiye in je. Dan kwana ɗaya mu je mu juyo. Yanzu zan gama shirya sai in je in samu Sadiq. Mu je da nan da shi shi ma. Bari in ƙarasa kawai.
Dama muga junanmu. Dama, dama, dama muga junanmu. Ina son ki, burin ido ya kalle ki. So jarabta ne akan ki zan jure duk wahala. Ki nake nema, dama a ce muga junanmu. Araba ni da ke mai sona da akwai matsala. Kamar wasa a zuciya zaman rigima. Yadda zuciya ke ji ya zan furta ma. Bukata ta shi ne muga junanmu. Da tausayi ga mini ma bai samu ba. Muga juna ne muradi ko man furta ba. Tsautsayi shi ne silar rabuwar mu da na yi duba. In kina jina ki fito muga junanmu.
Gaskiya abokina, ban taɓa tunanin baka da tunani ba sai yau. Ka fa san cewa Alhaji Aminu ya ba mu aiki. Kuma nan da sati ɗaya za mu fara aikin nan. Amma saboda wannan yarinyar kake so ka lalata mana aiki. Bayan kuma ka san halinsa, haba malam.
Dakata, dakata. Dan na ce ka raka ni Kano, ba cewa ne ka zo ba. Idan ba za ka goyi bayana akan soyayyar nan ba, bai kamata a ce kana mun ba. Ko dan baka san yadda soyayya take ba, baka san yadda zafin da take ba. Inda ka san yadda nake ji, da ba za ka gaya mun ba. Dan dai alfarmar rana ɗaya in mun nema na aiki, kwana ɗaya fa za mu kacal. Shi ne zai cinye mana lokaci. Haba abokina, bai kamata ka mun haka ba. Kamata ya ka goyi bayana akan wannan. Ka gani? Amma tun da ba za ka je ba, in na tafi ni kaɗai, ai ba abin da zai kama ni a hanya ko. Saboda haka zan je kawai.
Kaga, abokina, me ya zafi haka? Kawai ina fahimtar da kai halin Alhaji Aminu. Amma ka kwantar da hankali. Allah ya kai mu. Shikenan je ko?
Abokina, ka sanya amma ka sa ya zuciya ta, amma ka sanya ya mun rai, na ji daɗi gaskiya. Shikenan, ba matsala. Amma ka san wayannan da nake chatting bai kamata da ita kawai. Ya kamata ka raka ni mu je in sayi sabuwar waya.
Za ka canja waya saboda kar ta rena ka. Kai mutumin nan, kai fa gaskiya akwai fa fa fa.
Ka san ya kamata sai a raina ka.
Da aka mu je ka raka ni.
Ke ko baki gaya min yadda kuka yi da mutumin naki ba.
Ke dai bari kawai, yanzu haka magana da nake miki, goben Allah kai mu zai zo gari.
Allah ƙawata, zan so daga wannan sagir naki.